Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki mu kuma ba su dama domin tattauna wani maudu'i wanda yake kan gaba, kuma mu ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan haƙiƙanin gaskiya yadda al'amari yake, ko yadda su ma'ilmanta ko masana suke kallon abun, akasin ƙila a yadda al'umma kafatan suke kallon al'amari ko kuma maudu'in da ake tattauna. Muna nan cikin ci gaba da fashin baki na rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara, kuma yau ɗan jam'iyyar APC ne muka kawo domin ya sa nashe madubin dubaru da ya hango muna yadda yake kallon matsalar cikin gida ta jam'iyyar PDP da kuma kila makomar da yake kallon ma jam'iyyar PDP a matsayin jam'iyya babba ta adawa a jihar Zamfara. Muna karɓar bakuncin Honorable Surajo Usman Haske Maga Isan Gusau. Yana wannan ɗakin, ba bako ba ne a wannan shirin. To amma dai wannan maudu'in, kamar yadda muka ce, maudu'i ne muka ba shi dama, za mu yi amfani da nashi madubin ya hango mana abin da yake kallowa ga tafiyar jam'iyyar PDP da kuma ji daga bakin shi, whether or not, ta bakin Bature, ita PDP suna kallonta a matsayin barazana zamanta na jam'iyyar adawa a jihar Zamfara. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan ɗaki, ba bako hake ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Zaharaddin Zarumi, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Bismillah.
Honorable, kana ɗaya daga cikin masu kallon al'amura yadda suke tafiya game da siyasar jihar Zamfara. Kuma kana kallon 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma zarge-zargen da suke maku. Wai yaya kake kallon makomar siyasar PDP a Zamfara, a jihar Zamfara?
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waton ita mahanga, kamar yadda ni nake fahimtar tahiyar Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, tamkar mutum ne yana tahiya ba sutura ga jikin shi.
jam'iyyar PDP. Tsirara kenan.
Tsirara.
Uzubillah.
To saboda haka shi duk yadda zai ce ma wai shi mai hankali ne, to kai ka san akwai taɓin hankali.
akwai taɓin
Saboda abubuwa ne ake yi sun saba ma wannan rules of engagement na siyasa.
Tsakani da Allah.
Kowane bagire ka ɗauka yana da yadda ake gudanar da shi da yadda ake tafiyar da shi.
A bisa doka.
A bisa doka da ƙa'idodi. Ita constitution ɗin ita kanta PDP, su ɗiyan PDP sun kasa bin ta yadda ta shinhiɗa musu.
Kuma su ne abinsu.
Kuma su ne abinsu. Su ke da constitution ɗinsu, kuma sun kasa sanin ma ya constitution yake, balle su bi tsarin yadda ya kamata. To shi yasa nace ma tamkan mutum ne gashi ya yi wanka sama Amma gashi babu kayansa, babu, gashi tsirara.
saman highway, ya yi wanka amma tsirara.
To kai ka san da cewa bai ma san ina za shi ba, bai san me ya kai ba, hauragiya ce kawai ake yi. In an ka biyo da rashin sa'a ko kaddara ta cimma wani mai tirela ya ingije shi ya mutu, a ce ya azumi 60.
Subhanallah.
Saboda haka shi ita yadda na hango ta kenan. Kuma wanga ba wai madubin dubarudu ba ne, reality ne wannan.
Madubi ne na gaskiya.
Na gaskiya, kalamul haqqu.
To yanzu sun hito hili karara, duk abin da ya faru sai ka ji suna zargin gwamna Matawalle, duk abin da ya faru sai ka ji sun azama gwamnatin Matawalle ko jam'iyyar APC. Wai me yasa suka abunsu, amma kuma laihin ya kare gare ku?
To ai shi yasa nike gaya maka, yanzu mutumin nan da ni gaya ma yana tahiya bisa titi bai da riga bai da wando, ga gilashi ya sa da hulla misali, ba wando ba riga.
amma babu wando ba
To ya zaka tunanin duk motar da ta wuce ba ya ce ta mai laifi ba? To ai bisa wannan bagiren suke, saboda babu wani tunani na hankali wanda hankali zai ɗauka a aza bisa sikeli na hankali. Saboda haka komai ya faru, iska ma iya kaɗa, za su ce Matawalle ne, saboda sun riga sun zauce tsoron Matawalle da tunanin Matawalle da cewa tsakani da Allah ya harka ta babu kisa babu munahuci. To don hakan ga sai hankalinsu ya gushe, sai suna ganin ma to duk matsalar da sun ka kai kan sun ka shiga Matawalle ne, in sun ka ja kansu cikin bala'i Matawalle ne, In sun ka samu kansu cikin rudu, Matawalle ne. In sun ka samu kansu cikin rashin fahimta, Matawalle ne. In sun samu kansu cikin rashin ganewa, Matawalle ne. In sun samu kansu cikin kowace irin sabga ta damuwa ko rudun siyasa ko ɓacewar basira, damsul basirati, to za su ce Matawalle, saboda hankalinsu ya riga ya hita kan tsoron Matawalle.
To amma yanzu in ka dibi, sun yi taron harko duk da hukumar 'yan sanda ta hana, an kashe mutane, sun azama jam'iyyar APC da Matawalle. Yanzu sun zo bayan court judgment da an ka samu, ba mu san madogarar su ba, sun koma shirya wani gangami, an zo abun ya kare da rigima.
Kuma still waton kai Dr. Anas, akwai wani abu da aka ce ma desperation da Turanci.
Wato in mutum gaugauce.
In mutum Gaggauce, wai sai an ci kuma ba a shirya macin ba. Yanzu misali, da Allah ya sa Dauda Lawal ya karanci yadda aka siyasa, yadda ya karanci harkar banki, da ya fahimci siyasa yadda ya fahimci harkar banki, da ya fahimci siyasa da yadda aka shiga da hecenta, to sai ya ƙi saurarawa ya fahimta, ya saurari waɗanda na iyata su ba shi shawara, ko kuma ya taya biɗi iliminta.
ko ya saurari waɗanda su ba shawara.
Ai Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ce, "Fas'alu ahlaz zikir in kuntum la ta'lamun." Wallahi da wanda bai san siyasa ba,
Ana.
Billahi allazi la ilaha illa bai san ta, kuma ya ba Allah saboda ya ba aya Ubangiji da ya ce, "Fas'alu ahlaz zikir in kuntum la ta'lamun." In ma akwai 'yan siyasa wayanda azagai, to bai su da kansu na haɗi bai ɗaukar shawara. To kuma ana siyasa haka?
Bai yiwa.
Da shi da su sun zan summun bukum umyun fahum la ya'lamun fahum la yaqilun fahum la yarju, ba su ganewa, sun riga sun saboda mi? Saboda shi da an limamin makaho ne.
Subhanallah.
Ya za a yi makaho ya tuka mota da masu gani? To ai masu ganin su ma sun zan makahi.
Tunda daga ƙarshen ta dai kila rami za a faɗa.
Duk dai Condemn za a ta sisi condemn. Ai shi ne ka ji na ce summun bukuyum umyum fahum la ya'lamun fahum la yaqilun. Ai akwai matsala.
Subhanallah.
Saboda haka duk abun da za a yi, su tsaya su fahimci menene siyasa first, because duka duka yanzu ka lissafa shekara nawa da Lawal ya shigo gidan siyasa?
2018.
Har yanzu bai yi da sanin yawan local government da akwai cikin Zamfara ba.
Local government ka?
Kwarai da gaske. To yana Abuja, me ya sani Gusau?
Shin bai tafi ko bai ma san sunayen su?
Bai san, bai yi da sanin su ba. In kana quantifying ilimin shi gidan siyasa da wa'yan ga da yaka jayayya da su, su Matawallen Maradun, su Abdulaziz Yari Abubakar, Su Marafa, ka gane, ga su in ka fara babu Babu iyaka.
Su Marafa. Da yawa. Da jagoran masu Yarima duk.
Ga Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura. Saboda haka duk abin da za a yi, zaka ji sun dawo suna cewa Matawalle ne. Yanzu bari in baka misali. Ibrahim Shehu 2020, 2000, 2011 12, between 2013 ai ya kai Yariman Bakura ƙara kotu.
Kwarai ku.
Aka kama manyan 'yan siyasa 'yan APC irin su Lawali Bala, su Yunusa Rosi, su Aminu Adamu Dan Kwangila, duk wa'annan they are renowned 'Yan siyasa, including limamin canji Yariman Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura.
'yan siyasa.
To yanzu misali sai ka ce wannan lokacin Matawallensa ya kai Yarima kotu?
Ba zai yi ba.
Ra'ayin shi ne.
Haka.
In ya tashi harka ta ba shawara zai da wannan, a'a, ya can ya ga an cutar da shi, ya kai jam'iyyar ƙara. To kuma zaka dawo ka ce Matawalle, ina ruwan Matawalle da wannan? Matawalle na ce yana ƙoƙari da ya saita jam'iyya ta APC.
Amma kuna kwaso kashin kaza kuna
Da Tinubu da Shatima sun riga sun fahimci duk Northwest babu wani wanda a tsararre bisa kan tafarki wanda ke da structure irin ta Matawalle. Sun ɗauko responsibility sun bashi, yana iya kai ne. Shi kuma out of wisdom Allah ya bashi mataimaki wanda yana iya riƙawa ko ya hita kamar yana nan, in yana nan yana nan, in bai nan yana nan, saboda nasiha na nan.
Haka.
Saboda haka in ma Matawalle ya kula da abin da PDP kai, to ina faɗa maka tamkar mutum ya ce yana iska na rawa da a ce kara. To ina ruwan Matawalle da PDP? Ai Matawalle abin da ya sa gaba nasarar jam'iyya ta APC a jihar Zamfara, nasarar jam'iyya ta APC a Najeriya. Wannan shine.
To, Jiha, mai tambayar ka don ina da raida
Yaya kaji da suka zargi cewa gwamna Matawalle yake ingizo jami'an tsaro na 'yan sanda domin kamawa da ƙargamewa 'ya'yan jam'iyyar PDP a kotu?
Subhanallah. Duk cikin ɓacewar basira ne. Wannan yana cikin babi wa damsul basiratu wanda PDP ta shiga.
Matawalle in zai sa a kama mutum a ƙargame, ni ina ganin bai gode ma Allah ba, amma ya gode ma Allah da ni'imomin da sun kai mai, saboda haka ba su taɓa zaman mishi matsala ba.
To yanzu mu ɗauki case ɗin ga na Ikira Bilbis. Sun hito ƙarar a Sahara Reporters sun zargi cewa shi yasa aka kama Ikira Bilbis, bayan kwamitin gada Bello Baƙi ke jagoranta na anti-thuggery ya hito ya faɗa ma duniya ga matasa da ya kama da makamai bayan an yi doka ta anti-thuggery. Sun yi confessing cewa ga wanda ya ɗauko su. Kuma based on wannan aka zargi cewa shi tsohon minista ila yana da laihin da ya kamata a tuhumce shi ya ansa, aka kai shi kotu, amma daga ƙarshe ta ƙare suna zargin Matawalle sa aka kama Ikira Bilbis.
Shi yasa nake gaya maka Matawalle babu ruwan shi da wannan, don ba matsalar Matawalle ba ce. Ikira, ni na imani da Matawalle ma ya mance da akwai Ikira na duniya, saboda bai tare mishi komi ba, balle har ya sa a tai a kama shi. To a kama shi saboda mi? Ikira ko da ake harkan nan babu wani role da za ka iya cewa gashi siyasance wanda in ka ta yanki ne za ka iya gani yana yi, duk da yana takarar sanata, babu shi. To Matawalle sa a kama shi saboda mi? Saboda haka duk wannan ikirarin da suke yi, shi yau ɗan adam duk duniya babu inda society zai zama babu doka, law and order. A lawless society is not possible.
Bai yiwa.
Yau ya an ce ai yanzu misali, bari in baka misali saboda ina son koyo shi in kawo da misalai yadda za a abun nan. I was 2011 12, mu ma mun samu kanmu cikin irin wannan, an kai apprehending namu, aka kai mu kotu da laihin da aka zarge mu, ana cewa 'yan siyasa ne menene. Muka ce a'a, yanzu an kama ka an ce ka ta ka abun nan da aka tuhuma mu a tai kotu a saurara mu ba da hujjoji, a kawo hujjoji.
Kenan.
Aka zo kotu aka yi zama, at last what happened? Aka yi discharge and acquitted. Sannan mu kuma muka waiwayo muka ja hakkinmu, kuma an ka bi muna hakkinmu.
To me illa?
Saboda haka yau in Ikira bai da laihi, da gaske bai da laihi, to ya ta huskanci shari'a, shari'a ta wanke shi. Sannan akwai wanda zai cewa he is above the law? Babu shi. Sannan Sahara Reporters da aka yi amfani da ita, an yi amfani da ita ne kawai don a ɓata sunan mai daraja gwamna, wanda yake kuma mu da an masoya ne muna shirye mu ɗauki mataki ko da ta kama matakin shari'a domin kariya ga mutuncin shi bisa ga ɓatancin da aka yi mishi.
Gaskiya tunda matsala ce ta cikin gida ba abin da
Matsala ce ta cikin gida. Shin ai an kama Ikira, ya bari ya tafi kotu a saurare shi. Da aka kama Ikira ba a kai shi cikin wuri an kulle shi inda ba ƙarƙashin custody na jami'an tsaro ba. Da aka kama Ikira ba a ƙi kai shi kotu within hours inda ake cewa ana kama mutum kame a ƙaro na awoyin ba. Sannan an tambaye shi kotu guilty or not guilty, ya ce bai yi laifi ba. Ba a hana Ikira lauya ba.
ƙwarai ku. Beli ma an ba su.
Saboda haka duk abin da a hakki ne na fundamental human right an bashi. To amma in babu, in ba shi da laihi, don me zai damuwa ana ƙoƙarin sai an anshe shi ma daga hukuma an gudu da shi?
To ya kaje da aka ce wai su yan PDP for the first time ga tarihin Zamfara sun jagoranci zanga-zanga a cikin harabar kotu?
Wannan abu ne na rashin sanin doka, abu ne na rashin sanin ciwon kai. Kotu, it is the last resort na common man.
Ƙwarai ku.
Yau lokacin da an ka ce kotu ba ta da damar da za ta yi abin da a hakkinta, to gobe in matsala ta same ka ina za ka je?
To an samu matsala. Babu wurin zuwa.
Babu wurin zuwa. Sannan yin wannan abin da sun kai shi ma laihi ne, don contempt ne.
Ƙwarai ku.
Saboda gaban kotu ko magana mai nauyi ba a son a yi.
Ballantana zanga-zanga.
Ballantana a ce ana zanga-zanga. Wannan laihi ne shi ma, is an offense. Saboda is a riot ne sun kai.
Ƙwarai ku.
Sannan ƙarƙashin doka ta Najeriya wannan ba bisa ƙa'ida an kai shi ba. Is an unlawful assembly.
Ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
Saboda hakan ko ga wannan ana iya kama su a caje su da wannan, amma saboda an riga an yi dodorido, ana son a yi amfani da wata dama domin a kawo wata matsala wadda za ta sa a yi escalating matsalar da an ce an kama ya kiran. Saboda mi? Saboda a yi sauri a samu ya hita don kada a gano wannan matsalar ta makaman da aka kama waɗannan matasan sun kai confessing a kai hannun shi ciki.
Haka.
Saboda haka Wajibi ne ita doka ta ɗauki abin da addini. Ai akwai abin da ke cewa two wrong cannot make one correct.
Yes.
Shi Ikira is at hand. An tura trucks kuma sun dawo. Kaga wannan yayi corroborating cewa wannan harkar togirin nan su dai adda hannu gare ta. Saka an ce su ma an kame su, ai menene, sai su mai da abun wani issue. Shi yasa sai a taina a ba da kuɗi, a yi labari, a ba da, saboda mi?
Sai a diverting attention na mutane.
Saboda samu sympathy.
Su bayan sympathy ne.
Zai a bayan sympathy. To amma abin da suka yi kuskure, mutane masu hankali sun san da cewa ba shi yiwuwa haka kawai, ai ba Ikira ɗaya ɗan PDP ba a ce gashi ana questioning Ikira. Ikira kotu ita za ta justifying yana da hannu ko bai da hannu, ya yi laihi ko bai yi laihi ba.
To yanzu suna nan suna akwai wasu sunaye da suke su 'yan jam'iyyar PDP suke ta yadawa cewa wai suna cikin wanted list waɗanda Matawalle sa a kama. Ni a gaskiya wanga zargi.
Wato wannan abun bari in koma da kai baya, bari in koma da kai baya, dan Zamfara haki.
Irin su Muktar Lugga, irin su Mai Buhu Gumi, duk ga suna. Eh.
Duk lokacin da aka ga matsala ta shigo an kunno kai, sai a ta list ɗin mutane, an ce za a kama wani, za a kama wani. Why? They are buying sympathy. Suna ƙoƙarin su samu sau tausayawa ga mutane. Sannan kuma duk ba shi ba ne, suna amfani da wannan ne ya za a yi su yi selling ɗin wasu ideoyi ko su yi selling kawunan su.
Haka.
Haka kawai sai a yi list ɗin mutane. To wace gwamnati ce mahaukaciya za ta yi list ma haka ga list ɗin in za a kama? Sannan me haɗa gwamnati da list a kama mutane?
Gaskiya.
Matawallen Maradun ba kwamishinan 'yan sanda ba ne.
Ba APO.
Matawallen Maradun ba Inspector General of Police ba ne. Matawallen Maradun ba IPO ba ne. Ba ko guda ba ne. Neither any of his officer. Wani permanent secretary ko commissioner ko menene, kai duk da commissioner of justice yau bai zuwa haka kawai ya zo ya ce wai ya zo ya apprehend, ya kama mutum ko arresting illegal. Ai komi na da ka'idar da doka da an ka tsara bisa gare shi.
Bai yiwa.
Sannan ni na imani da jihar Zamfara ana ta da ita bisa ga ka'ida ta constitution na Najeriya da ya tsara ta.
To yanzu bisa hukunce-hukuncen da suka tabbata, hukunci biyu na ƙaramar kotu ta haramta ma jam'iyyar PDP takarar gwamna, da kuma hukuncin da aka yi na kotun ɗaukar ƙara a Sokoto da ta jaddadar da hukunci na farko na ƙaramar kotu. A ra'ayinka, gwargwaron iliminka na sanin doka, PDP na ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara?
Waton duk inda ka ji an ce ma mutum hankali ya gushe, kai ka san da cewa komi ya tahi. Kai ko laihi ba a rubuta mai sai hankali ya dawo. Ba a rubuta mai lada sai hankali ya dawo. To wannan shi abin da ne shi hida da shi na cewa Dauda Lawal bai san siyasa ba. Kuma da ya bi koyarwa Qur'ani da addinin Musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tahi ga waɗanda suka san abu su, to ko su ina ganin bai sauraren su, saboda ita PDP dai ya kada an ba ta ɗan takara.
Kana bisa wanga ra'ayin?
A kai na yi ɗaya ɗaya biyu na yi uku da kai nan, duk hukuncin da ni faɗa maka sai ya tabbata.
Ƙwarai ko ka sha faɗi ya tabbata. Ƙwarai.
Ba dan wai muna duba ba ko madibin dubarudu, a'a, saboda hujjoji. Yanzu kai ka faɗi, kotu ɗaya ta ce ba su da damar takara. Kotu ta sake, ƙaramar kotu ta sake tabbatar da rashin damar su. Babu su da wani hurumi sai zuwa kotun ɗaukar ƙara. Sun ta Sokoto ɗaukar ƙara ta jaddada hukuncin ƙaramar kotu. To wace hujja gare su ta suna ɗan takara yanzu? Yanzu iskan da ka bugawa, PDP ba ta da ɗan takara. Ba ta da.
To
Saboda mi? Saboda an abinda suke magana, sun yi filing ɗin notice na stay.
notice na stay
To no, notice ɗin da suka yi filing ba a yi ba entertaining nashi ba.
har yanzu parties ɗin sun ce ba a sabin nasu ba
Ba a ba da order on it ba. Defendant ma ba a yi serving ɗinsu ba.
har yanzu da aka magana.
Balle har a ce an shiga an tattauna, kotu ta kai ga matsaya cewa ta amince musu. Sannan bisa ga shari'a, bisa ga dokar Supreme Court
Court of Appeal Practice Direction sabo suka ce an hana ba da stay of execution harkar shari'ar siyasa
sabo, babu an hana ba da stay ga issue na harkar shari'ar siyasa, especially ma issue na primaries da abin da pre-election matters.
pre-election. Yes.
To wanda bai ga uwa te ba, ina zai bi ɗan kaka te?
Subhanallah.
Honorable, wai yaya kake ganin tarukan da 'ya'yan jam'iyyar PDP ke ta yi na siyasa tsawon sati ɗaya yau, kuma suke tallata ɗan
Billahi allazi la ilaha illa za ka ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, haramtaccen taro ne suka yi, kuma ɗan takarar da suka talla haramtacce ne, dan bai babu shiga doka.
Tsaya nan ma ya tsaye ga kai ka ce ba su ɗan takara, su ko suna nan suna tallafe
Kama abin da Ladeni ka ce, you cannot put nothing on something on nothing.
and you expected to stay.
Ah, ina, it cannot happen like that. Bai taɓa yiwuwa ka aza babu bisa babu babu bai kasa yiwu.
Yanzu dai ka saki biron ga bisa ba wani abu kasa yayo.
Saboda haka suke ba su dan, saboda duk taron da sun kai na tallar wannan dan takarar, to haramtaccen taro ne. Kuma wallahi ni da ni a gwamna Matawalle, billahi la ilaha illa huwa, ba su yi sai
Ba su ma ga taruka cikin jiha.
Saboda ai haramtaccen taro ne.
Gaskiya.
Ina gwamna kai abu haramtacce baɗala, ai billahi lazi ba zai yiwu ba. Amma saboda sympathy na Matawalle na basu ko shiga, basu ko kai gare ba, basu bai ma damu da su ba. Ina ka taso, ya za a taimaki al'umma ta yanzu? Misali, mutumin da ke ƙoƙarin ya ga ya saita jiha ta na security, insurgency security nan, ya ka yadda a kawo mai wani thuggery kuma?
Wallahi.
Ai bai kamata ba. Yanzu ka yi misali irin Zulum. Shekaran jiya na ga yana press release na cewa NPDP still suna harkar thuggery, suna son su kawo wani sabon tashin hankali.
Ƙwarai Kuma ya umarci jami'an tsaro
Ya umarci jami'an tsaro duk da DSS da S da 'yan sanda, soja da kowa a ɗauki mataki. An yi kwamiti a bincika duk masu laifi ga wannan abun, a ɗaukan mai hukunci. To shi Matawalle ba gwamna ba ne da zai bari jiha ta lalace?
To amma wai ga ra'ayinka
Da hakan ga yawan nan kwamiti na anti-thuggery, kuma anti-thuggery suna aikin su har yan APC in sun yi wannan makamancin wannan abu, wallahi ba kyasuwa ba zai A ba wai ya ce ba, mu shahidi ne, ni na an kama su kuma an neme mu an su beli, muka ce duk wanda adda hannu ga wannan ba za a ba da shi beli ba.
Ƙwarai. Ba kyasuwa ya ce akwai APC da sun kama ma.
Suna ina? Suna gidan yari.
Ƙwarai ku.
Ɗayan jam'iyyar mu ne, amma suna gidan yari saboda hukuncin thuggery. Saboda haka ba kyasuwa, yana iya wannan aikin kuma ya ɗauko alamun yi ne bisa adalci da gaskiya da riƙon amana da cancanta da gani ya kamata.
To amma a ganin kawai mi sun ka dogara da shi suke ta wa'yan ga taruka?
Waton in mutum ka san shure-shure bai hana mutuwa.
Haka.
In ka yanke kaza ka sake ta kamin ta ida za ka tana ta wannan shure-shuren, kuma ka dai san wannan shure-shuren. To bisa ga wannan ne sun riga sun karanci faɗuwa tun yanzu suka wannan halbe-halbe. Shi yasa sometimes sai a dan ba su breathing space su dan halba.
Wato shure-shure na mutuwa amma na siyasa.
Na siyasa, eh, siyasance faɗuwa zaɓe kenan.
To yanzu honorable, zan sake jefa ma tambayar ga na taɓa yi ma ita so biyu. Shin anya har yanzu ba ku kallon PDP matsayin barazana?
Ai in ka ji abin da barazana, mutumin da zai zanna ne ya yi wani plan wanda zai je ya zo har ya yi beating ɗin tsarin da ka yi. Har yanzu PDP ita kanta structure ta daga shugabancinta tun sadda ake ta yamuci ko shugabancinta, ita kanta shugabancinta PDP ta jihar Zamfara akwai tarnaƙaƙi.
Har yanzu akwai tangarɗa.
To yanzu ne suka son su yi amfani da wannan balullubat su ga kamar su yi to sun da ba su iyawa, ba su iyawa, ba su iyawa. Da hakan ga dole su ɗauko wata sabga wadda za su yi amfani da ita a matsayin su samu tausayawa mutane, dan in sun faɗi a ce wayo sannu.
Tadara. Subhanallah.
Ka gane?
Na'am.
Amma ni na yi imani da Matawallen Maradun, Abdulaziz Yari, Sahabi Ya'u,
Marafa da Jaji da sauransu da su Yarima.
Marafa, Jaji Da Yariman Bakura, kai da duk wani wanda a jigo cikin jam'iyyar APC suna nan suna iya kayin su ya za a yi a yi nasara, shi abin da ake hange.
Wannan shi
Saboda hakan ga ita PDP batun labarinta, to ai bancin ma wani abu in kan lura tun sadda ma suna dan wani yunkurin har an kai ga jam'iyyar ita kanta ta zama crippled, ba shugabanci, babu aƙida, babu tabbaci, babu dahir, babu, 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 babu. To ina barazana? Ai barazana mu yanzu kawai mu ga an ƙara saita jam'iyyar.
To Me yasa kuma ana cikin wagata da sai mun kaga kun daddako rikicin yan majalisun ga cewa wai fa wai har yanzu kuna kirarin yan APC ne, don da sun kai canjin sheka majalisa ba su koma sun kace sun koma PDP ba. Kuna ƙoƙarin ku musu kutun gwela ku hana su takara.
A'a, ba hana takara ba ne. Shi yasa dama ni koyaushe ina ƙoƙarin in kawo hujja ga magana ta. Yau ni suna PDP, sun koma APC.
Suna PDP sun faɗa majalisa sun koma APC. Kuma da sun kada PDP sun ce ba su koma sun kai da declaration ba.
Da sun Suna can sun aza haka da aka abun. Saboda they are taking things for granted. A'a, saboda in sheƙa in ta in yi takara.
Sai sun gamance
Ba al'umma a cikin zuciyarsu ba takarar, dan kada a ce an tsaye da wani, misali PDP, sai a maza a sheƙa a ce ai na dawo takara, so an baka takara ta yi. Sun mance da abin da a fundamental abin da ya kamata su wanda doka ka koma majalisa ka yi declaring, ka ce mata kuma ka koma, sannan ka dawo sabon jam'iyyar da kashe, ka ci gaba da sabga bayan ka shiga kayan kati ka ci gaba da yi.
Doka ta ce. Ka canza shiga ka koma majalisa ka To wai amma Wai ba shari'a ga ta san dan Galadima da ta ci shi ba, rashin declaration ya sa kun ka zabura kun ka ɗauko file ɗin sauran biyar ɗin?
Amma al'amari na da ka'ida. A'a,
Tunda shi ma kan haka an ka ce ba dan takara bane, dan APC ne.
Shine nake
To muna ganin ana hukunci, sai kun ka zabura kun ka sheka neman certified true copy.
Dama ai mun nema, saboda muna da, alhamdulillah, muna da masana shari'a waɗanda mun ka tanada dan ko ta kwana. Sannan in sun ba da shawara, ana bin abin da sun ka faɗi. Akasin lauyoyin wancan ɓangare da muka ji suna complain cewa ba a sauraron abin da sun ka faɗi. Ko ma in an tashi ɗaukar lauyan, waɗanda ma za a ɗauko waɗanda hankalinsu bai kwanta ba, su ma iya harkar ba. Sannan ya Matawalle shi za ka gwada ma shari'a, mutumin da ya shari'a 55 cikin shekara ɗaya da biyu da uku, kuma babu shari'ar da ya faɗi. Saboda mi? Ya taka gaskiya. Wani ka tambaya wai wane ne Matawalle? Nace he is a leader with focus. Shugaba ne mai adalci, shugaba ne mai tausayi, shugaba ne mai tsantseni ga yin al'amura, mutum ne mai ƙoƙarin gani ya za a al'umma ta ci gaba, mutum ne mai kawaici. Wa'in qualities da Allah ya ba Matawalle, wallahi shi yasa ma ga wasu abubuwa duk ba bai ɗauka harka do or die affair, a yi ko a mutu ko a yare ba haka ya ɗauke. Ni na san da Matawalle ya taɓa faɗi cikin kafar yaɗa labaru, cikin taron dubban al'umma, kuma ana ta yawo da clip ɗin. Ya ce wallahi yau in akwai wanda shi ya hishi zama maslaha ga zama gwamna, yana jayewa ya hau. Bai ɗauki zama gwamna wani abu na ko ya yi gwamna ko kai ya yi ba, ko ya mutu ko a yi lai, a'a, al'umma ta shi yake koyo shi ya za a yi a samu maslaha cikin taya. Kuma kowace ma ba haka Matawalle yake ba, wallahi bai mai adalci ba. Dan da ba haka yake ba, da bai dawo duk an ka haɗe an ka ci gaba da taya ba ta amana.
Ga irin ƙurar da an ka ɗauko baya.
Ga irin ƙurar da an ka ɗauko baya.
Muje.
Honorable, wai me yasa kuke ta ƙoƙarin kwashe 'ya'yan kowace jam'iyya suna komawa cikin jam'iyyar APC? Anya ba kuna tsoron a zargi cewa kuna tsoron 'yan adawa ba ne?
Ai ita siyasa da an buga ba
Kowa sai a ce kowa da kamfe yake Shi ne asirrin.
kana ji, da an buga gangar Da an buga gangar siyasa, da an buga gangar siyasa, to kowa zai tsaya. In kana can kayi laho, to dama ta zo ka kama gaskiya. Dama can abin da haka yi babu yaƙini.
To yanzu ko
La ya mutu wala ya hayaci. To amma yanzu kaga ga haƙu kalamul haƙu, kaga hanya siratul mustaqima.
Na'am.
To sai kaga mutane suna tuntuɓa, wasu dama jira suka yi da an taɓa sai su faɗo, wasu su kawo kansu. So ina son in dawo ma cewa qualities ɗin nan na Matawalle da sun ka hanga, sun ka tabbatar da he is a good leader.
Shi yasa kawai
Saboda haka sai haka kowa na rantamowa yana dawowa. Sannan ai duk lokacin da siyasa ba haka ba, shine wannan glamour na siyasa, shine adon siyasa. Wani a wanke shi da sabulu, wani ya wanka ya kawo kai ne, wani sai an samu turare, wani sawo shi ma za kai. A'a, kai ga mutane nan mu yanzu an kai ga cewa ma batun ma ka bi mutane za su yi gangami da kansu.
Ana daɗe raɗin ma ko rashin da ya karɓa ƴan wankan ga sun
Amma ai saboda ai an ce ma an ruhe din ma ba ai mun ce ba ai adalci ba. Ai Na kira chairman, na ce ranka ɗaya kai hankuri, shi Tukur.
Wata buɗe. A batta buɗe.
Na ce ranka ɗaya ku yi hankuri, na ji ana baka shawarar ka ruhe an sa ƴan wanka, ce don Allah ka bar ta buɗe.
Subhanallah.
Ƙofar shi ceto
Ba a rufe.
Ba a ruhe ceto. Ka yi cece su ko da gidan siyasa ne, Allah ya saka ma da gidan aljanna, kai ma ka samu ceto yau kiyamati. Saboda haka ina ƙara amfani da wannan dama in faɗa ma jama'a ba a ruhe maganar da haka ba a ruhe ƙofar ansa 'yan wanka ba.
Ƙofar ansa 'yan wanka ba.
Muna nan muna ansa duk wanda ke da sha'awa. Yanzu ko da ni tsaya nan in hau nan sama Thunder Blower, matasa na nan suna jira, sun ce ga katutukan su za su kece sun bari. Ni ce inda gaskiya ku jira wurin ciyaman zan kai ku, Tukur Dan Fulani ya karɓe ku cikin jam'iyya. Saboda haka
To yanzu daga ƙarshe wani jan hankali za ka yi ma 'yan jam'iyyar PDP?
Ni jan hankalin da zan musu.
kuma darussan da ya kamata a ce shi jagoran nasu dan takarar gwamna Wani darussa ya kamata a ce ya koya siyasance?
Jan jan hankalin da zan musu. Jan hankalin da zan musu a matsayina na ɗan Zamfara, kuma duk 'yan Zamfara ne, duk hitintunin ga in sun taso cikin Gusau aka yin su.
Gaskiya.
Dauda Lawal ɗan Gusau ne, cikin garin Gusau yake, kuma yana kuzami da Gusau, yana alfahari da Gusau.
80%.
Saboda duk wayannan hitintunun da ake, da Allah don Annabi su sassabta, su daina jawo hitintunu, saboda bisa kawunan 'yan uwanmu suke karewa. Yanzu kwanan baya da aka yi halbe-halbe da sare-sare, duk mutanen Gusau ne an kasabata. Sannan kai Dauda Lawal an tashi dan Gusau ne, kana son kai alfahari da Gusau. Nan gaba in ka ƙara iya siyasa ka fahimta, sai ka dawo In ma kai ma ka ji magana wannan saƙon da na kai ba mu rufe an sauwan ko kai in ka dawo za mu anshe ka.
Karɓi nan takarar gwamna.
Wallahi za mu anshe shi. Menene? Muna da tausayin jam'iyyar mu. Kuma tun da bai da takarar ga. Bilimbituwa ce ake yi. Yan buɗe ce aka yi. Haka shiga nan hita nan ƙungus, to har yanzu babu inda takarar take. To in ma anshe shi ba mu taimake shi ba. Matawalle bai da bakin ciki, Matawalle bai da girman kai, Matawalle bai da hasada. Kawai ci gare shi. Saboda haka ni kiran da nike, duk wayannan fitintunun da ake ba su ne siyasa ba.
Haka.
A dawo back to square zero, ku nemi jama'a, ku fara gyara siyasar ku, ku gyara eskon ku, ku gyara, ku biɗi shawara, ku koma kotu ku biɗi appeal ɗinku wanda hunka kai shi yahi. Ku nemi a baku stay ɗin in ma ana basuwa. Ku biɗi takara, a samu ɗan takara, sannan a dawo a ci gaba da harkar takara. Amma duk abin da ake ana yin shi on nullity, is null and void. Ana yin shi ne bisa illegality. Saboda haka ya kamata mu ba ku shawara, ku koma ku gyara gidanku, ku ƙara fahimta yadda ake siyasa, ku ƙara neman ilimi saboda gaba. Tunda 2023 insha Allah ta ƙare. Matawalle ya koma Gwamna, 'yan manuniya ta nuna.
Manuniya ta nuna. To, Honorable, bari mu ja akala wannan tattaunawa nan, wannan dogon sharhi da kuma naka ra'ayi na siyasa wanda ka ayyana, wanda kuma idan aka auna kuma aka aza shi ga mahanga ta ilimi, akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce su 'yan jam'iyyar PDP da ma magoya bayan su sun tsinta domin gina experience na siyasar su. A madadin kai bakon namu da kuma abokin gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.